Gyangen shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu na shirin yi wa mai bashi shawara kan harkar tsaro Nuhu Ribadu kora da hali, wanda masu iya magana suka ce ya fi kora da sanda. Kotun Tarayyar Najeriya ta ɗaura wani tsohon minista shekaru 75 a gidan yari. Duk abin da ka shuka shi za ka girba, ba zai yiwu ka shuka masara kuma ka zo ka girbi dawa ko gero ba. A yau dai, Sale Mamman, tsohon ministan lantarki a zamanin shugaban ƙasa Marigayi Muhammadu Buhari, ya girbi abin da ya shuka, ta yadda kotun tarayya ta yanke masa hukuncin zaman gidan maza har na tsawon shekaru 75 ba tare da zaɓin biyan kuɗin tara ba. Alƙalin babban kotun tarayya da ke Abuja, mai shari'a James Omotosho, shi ne yanke wannan hukunci wa tsohon ministan wutar lantarki Sale Mamman hukuncin ɗaurin shekaru 75 a gidan yari a wannan Laraba, bisa tuhumar da hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ta Najeriya EFCC take masa na yin giwa ta faɗi da zunzurutun kuɗi har naira biliyan 33 da miliyan 800. Kotun ta same shi da laifi a dukkanin tuhume-tuhume guda 12 da hukumar EFCC ɗin ta shigar a kansa, inda alƙalin ya ce hukumar ta EFCC ta samar da gamsassun hujjoji masu ƙarfi wanda babu shakka a cikinsu sun wadatar da alƙalin. Alƙalin kotun ya ce Sale Mamman ɗin zai yi zaman gidan jarun ɗin ne na shekaru 75 ɗin a jere. A cikin tuhume-tuhume guda 12, an yanke masa hukunci akan tuhume guda 10, wato daga tuhuma ta ɗaya, ta biyu, ta uku, sai kuma ta shida, ta bakwai, ta takwas, ta tara, ta 10 da ta 11. Dukkaninsu wannan tuhume-tuhume ne guda 10 wanda aka yanke masa hukuncin shekaru bakwai-bakwai. In ka lissafa zai baka shekaru 70 kenan. Sai kuma a tuhuma ta huɗu wanda aka yanke masa hukuncin zaman gidan yari na shekara 3. Amma a wannan tuhuma kuma an ba shi daman biyan kuɗin tara naira miliyan 10. Sai kuma a tuhuma ta biyar inda aka yanke masa hukuncin gidan maza na shekara 2. In ka haɗa gaba ɗaya jimlatan shine zai baka zai yi zaman gidan yari shekara 75. Idan ma ya biya miliyan 10 na tuhuma ta huɗu, kaga zai yi zaman gidan yari shekara 72 kenan. An yanke wannan hukuncin ne kuwa a kotun ba tare da shi Sale Mamman ɗin yana kotun ba, domin ya aranci takare ya ɓuya. Saboda haka alƙalin ya ce rashin zuwan nasa ba zai kawo cikas ga hukuncin da aka riga aka yanke masa ba. Kotun ta kuma umarci dukkanin hukumomin tsaro, ciki har da 'yan sanda na ƙasa da ƙasa wato Interpol, da duk inda suka ci karo da Mamman lallai su kamo shi, sannan kuma su danƙa shi a hukumar gyaran hali ta Najeriya domin ya fara zama hukuncin da aka yanke masa. Kotun ta kuma ce hukuncin zai fara aiki ne daga ranar da aka kama shi aka damƙa shi a gidan yari. Haka kuma kotun ta umarci a ƙwace dukkanin kuɗaɗe da kuma kuɗaɗen ƙasashen waje da kuma ƙadarorinsa da aka gano waɗanda dukkansu suke da alaƙa da shi waɗanda suke cikin Abuja. Sa'annan kuma alƙalin ya umarce shi da ya mayar da ragowar kuɗaɗe da aka gano waɗanda aka karkatar da su daga cikin naira biliyan 22 da aka ware domin ayyukan madatsun ruwa na Mambila da kuma Zungeru. An dai gurfanar da Sale Mamman ne tun a cikin watan Yunin shekara ta 2024 bisa zargin haɗin baki da halasta kuɗaɗen haram wanda kimanin ya kai naira biliyan 33 da miliyan 800. Sale Mamman dai ya yi aiki ne a matsayin ministan wutar lantarki a zamanin tsohon shugaban ƙasa Marigayi Muhammadu Buhari. A ranar 7 ga watan Mayu nan da muke ciki kuma mai shari'a Omotosho ya riga ya same shi da laifukan da hukumar ta EFCC take tuhumarsa da shi. A yau kuma Laraba aka yanke masa wannan hukunci. Lallai kam Allah ya kyauta, dama duk wanda ya bi son zuciya dole ko ya ga ɓacin zuciya. Sai kuma mu je ga labarinmu na biyu. Shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya naɗa tsohon babban hafsan soja mai ritaya Manjo Janar Adeyinka Famadewa a matsayin mai baiwa shugaban ƙasa shawara kan tsaron cikin gida, wato Special Advisor on Homeland Security. Matakin da ya jawo muhawara da tambayoyi daga 'yan Najeriya kan ma wai shin menene bambancin wannan mukami da kuma asalin ofishin da aka sani na mai baiwa shugaban ƙasa shawara kan harkar tsaro, wato National Security Advisor.
Wanda Nuhu Ribadu yake jagoranta. Har wasu ma ke ganin anya ba kora da hali ake wa Nuhu Ribadu ba. An sanar da wannan naɗin ne kuwa a cikin wata sanarwa daga ofishin sakataren gwamnatin tarayya, inda gwamnatin ta bayyana cewa an ƙirƙiro sabon wannan ofishin ne domin ƙarfafa haɗin kai tsakanin hukumomin tsaro da kuma inganta yaƙi da matsalolin rashin tsaro da suka addabi Najeriya. Sabon mai baiwa shugaban ƙasa shawara kan harkar tsaron gida zai fi mayar da hankali ne musamman kan matsalolin da ke faruwa a cikin Najeriya, irin su ta'addanci, garkuwa da mutane, fashi da makami, hare-haren 'yan bindiga, barazanar yanar gizo da kuma kare muhimman cibiyoyi na gwamnati da tattalin arziki. A cewar gwamnatin ta Tinubu, sabon ofishin zai taimaka wajen haɗa bayanan sirri daga hukumomin tsaro daban-daban domin samun sauƙin gano barazana kafin ta faru. Haka kuma zai taimaka wajen inganta aiki tare tsakanin DSS, 'yan sanda, soja da sauran hukumomin tsaro. Sai dai mutane suna ta tambaya kan cewa wannan ayyuka da aka zayyano ba zai ci karo da aikin ofishin NSA ba, wanda a yanzu haka Nuhu Ribadu ke jagoranta. To menene bambancin da ke tsakaninsu? Bambancin ofishin NSA da Nuhu Ribadu ke jagoranta da kuma wannan sabon ofishi na Homeland Security Advisor. Shi dai wannan ofishi na National Security Advisor, ofishin da Nuhu Ribadu ke jagoranta, yana ɗaya daga cikin manyan ofisoshin tsaro mafi ƙarfi a Najeriya. An kuma kafa shi ne tun a shekara ta 1986 ƙarƙashin dokar National Security Agency Act. Kuma a ƙarƙashin dokar, wannan ofishi ta Nuhu Ribadu yana ayyuka kamar haka: baiwa shugaban ƙasa shawara kan dukkanin harkokin tsaro na ƙasa, daidaita ayyukan hukumomin leƙen asiri kamar irin su DSS, NIA da DIA, tsara manyan manufofin tsaro, bibiyar barazanar cikin gida da kuma na waje, da kuma jagorantar haɗin kan hukumomin tsaro da kuma leƙen asiri. A taƙaice dai, ofishin na NSA shine babban ofishi mai kula da tsarin tsaro na Najeriya gabaki ɗaya. Amma kuma sabon mai baiwa shugaban ƙasa shawara kan harkar tsaron cikin gida zai fi mayar da hankali ne kan matsalolin cikin gida kawai. Wasu masana ma na ganin cewa aikinsa zai fi kama da tsarin da ake yi a Amurka, wanda take da Department of Homeland Security, sannan kuma tana da National Security Advisor. To amma an taɓa yin irin wannan ofishi ne a matakin gwamnatin tarayya? Amsar ita ce a'a, a tarihin Najeriya ba a taɓa ƙirƙiro wannan ofishi mai suna Special Advisor on Homeland Security a matakin gwamnatin tarayyar Najeriya ba. Wannan shine karo na farko da aka ƙirƙiro irin wannan ofishi. Manyan ofisoshi kawai da dama aka sani a tarayyar Najeriya su ne National Security Advisor, NSA, sai kuma ministan tsaro da kuma ministan harkokin cikin gida da kuma masu baiwa shugaban ƙasa shawara kan harkokin tsaro. Wasu masu sharhi akan harkokin tsaro na ganin sabon matakin zai iya taimakawa wajen ƙarfafa yaƙi da rashin tsaro, musamman ganin yadda Najeriya ke fama da matsalolin 'yan bindiga, Boko Haram, garkuwa da mutane da sauran matsalolin tsaro. Sai dai wasu kuma na tsoron cewa sabon ofishin na iya haddasa rikici da ruɗani wajen rabon iko tsakanin ofishin NSA da kuma shi wannan sabon ofishi, musamman idan ba a fayyace iyakokin aikinsu ba. Har zuwa yanzu dai gwamnatin Bola Ahmed Tinubu ba ta fito ta yi bayanin cikakken tsarin yadda sabon ofishin zai yi aiki tare da ofishin NSA ba, lamarin da ya sa mutane da dama ke ta ci gaba da tofa albarkacin bakinsu, wasu ma ke ta zargin cewa shikenan fa Nuhu Ribadu dai tasa ta ƙare. Misali, mai baiwa Atiku shawara kan harkokin kafafen yaɗa labarai Paul Ibe ya wallafa a shafinsa na X, wanda yake cewa ba sabon labari bane yanzu cewa an riga an fara rage wa NSA Nuhu Ribadu tasiri a hankali a hankali, inda aka riga aka naɗa shafaffe da mai, wato Manjo Janar Adenike mai ritaya, a matsayin mai bawa shugaban ƙasa shawara kan harkar tsaron cikin gida.